Amfanin bishiyar kashu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Na san kowa ya san menene kashu. Ga kaɗan daga cikin wani bincike da muka yi a kan tarihin wannan bishiyar da kuma amfaninta da kuma abubuwan da take yi a jikin ɗan adam. Shi dai kashu itaciya ce wacce take a yankin Amurka masu ɗumamar yanayi, sannan kuma ana iya samunta a dukkanin wasu ƙasashe masu irin wannan yanayin, haɗa da Afirka. A ɓangaren magunguna na gargajiya, ana amfani da ɗanyen sassaƙen bishiyar a jiƙa a ruwa domin magance cututtukan ciki. Abubuwan da take magani a kai, shi sassaƙen an tabbatar da cewa ta hanyar gwaji ya nuna cewa idan aka sha shi yana taimakawa masu fama da matsalar ciwon sukari. Aikin nasa yana farawa daga lokacin da aka sha minti 10 zuwa 20, sannan kuma yana kaiwa maƙurar aikinsa minti 60 zuwa minti 90, sannan kuma yana gama aikinsa a cikin awa 3 kacal. Abubuwan da take ƙunshe da su masu taimakawa wajen hana cutar hawan jini, waɗanda ana samun su ne a jikin sassaƙen. An tabbatar da aikin gwaji a kan ɓera da kuma biri domin tabbatar da aikin nasu, kamar yadda ake aikin gwaji a kimiyya domin tabbatar da ingancin maganin. Aikin nata yana aiki ne wajen jijiyoyin da suke buga jini ya zuwa cikin jiki ta hanyar hana su tsukewa domin samun kyakkyawan gudanar jini a cikin jiki. An yi gwajin ta hanyar amfani da 20 ml na ruwa da kuma log na sassaƙen, inda aka tabbatar da faɗuwar jini kashi 3.7 a jikin birrai, kuma faruwar hakan bai wuce cikin awa 10 ba. Daga sinadarinta ne wanda ake cirewa daga ita bishiyar, an tabbatar da cewa yana kashe raɗaɗi ko ciwon jiki. Ingantaccen man da ake fitarwa daga ganyen da icen yana taimakawa wajen larura irin ta hargitsewar jiki, wanda jiki ake kasa gane abin da ke damun mutum. Aikinsa kwatankwacin na tranquilizer. Yanda za a yi amfani da shi ga larurar hawan jini da kuma ciwon suga. A jiƙa 10 kilogiram na garin sassaƙen a cikin ruwa 20 mg, a rinƙa shan 20 ml na wannan jiƙon sau biyu a rana. A je a yi gwajin hawan jini da na suga bayan wannan adadin waɗannan lokutan da muka bayyana a baya. Mai ciwon sukari ya rinƙa amfani da ganyen da kuma sassaƙen yana shan su, zai samu waraka da yardar Allah.